أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai, sarkin nan mai kowa mai komai, sarki wanda yake gagara koyau, sarki wanda ke yin abin da ya ga dama, fa'alun lima yurid. Sira da aminci su tabbata bisa ga manzon sira Annabi Muhammad, da shi da iyalan gidansa da sahabansa da waɗanda suka bi kan tafarkinsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ina mika da gaisuwa na zuwa gare ku, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka, ina muku fatan alkhairi da fatan cewa kowanmu ya tashi lafiya. Yadda nake lafiya haka kuke lafiya, da ku da iyalanku da mazajenku duka baki ɗaya. Amma ya zamo watakila kishiyan wannan, to sai mu gode ma Allah, daraja ne ga mumini. Saboda haka Allah ya rayuwa. Yau ciwo, gobe sai ka yi lafiya. Yau samu, kila gobe rashi, ko yau rashi, gobe samu. Yau dariya, gobe kuka, ko yau kuka, gobe dariya. Haka ne rayuwar duniya ta gada duka, kuma ba kowa ke yi ba, Allah ce shi ke yi. Shi ke sa kuka, shi ke sa dariya, shi ke sa daɗi, shi kuma ke sa nyami, shi ke sa rayuwa, kuma shi ke da mutu, ke sa mutu. Shi sa komi duka lamarin hannun Allah yake. Kuma haka ne, idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, in ka yi haƙuri sai zama ka lada da daraja. A lokacin da mutum ya yi rashin lafiya, ya saya inda Allah ya ajiye shi, ba sai ya leka ya gani wani irin ciwo ne ke yi, wani irin ciwo ke ga wanga ciwo ba banza ba ne. Wani zaki ja ce, "Oh wallahi tashi ki saya fa, irin wannan ciwo ne. To wani irin shegen ciwo ne baya jin magani?" Subhanallah, subhanallah. A Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa Allah ya ce, "La tasubbu dahar wa ana dahar", kada ku zagi zamani, ni ne zamani. Me yasa? Lokacin da kika yi rashin lafiya, kika yi lafiya da yawa, wane ne Allah ya baki? Allah ne ya baki wannan lafiya. Haka kuma lokacin da Allah cikin son shi ya jarabce ki, sai jarabce ki kuma da rashin lafiya, shine wanda yake mai jarabtan bayinsa. Allah shine wanda ke jarabtan bayinsa da lafiya da rashin lafiya. Shi sa idan ma ko rashin lafiya ne yar uwa kike ciki, ce ma Allah alhamdulillah, domin ya ɗaukaka darajanki, domin ya yafe miki zunubanki, domin ya saboda ya kai ki wani marhala ne. Shi sa yake jarabtanki. Yasa Allah ya kara mana lafiya baki ɗaya. Ubangijinmu Allah muna roƙon shi, malaminmu Malam Abdulwahab, Allah ya kara mai afuwa da wani muran wurin da ya riƙe shi, Allah ya warware mai, Allah ya sake mana, ya kara mai afuwa. Ubangijinmu Allah ya kara mai lafiya. Kamin sabon mako haka insha Allah mu same shi kan platform, Allah ya sa haka nan. To alhamdulillah, kamar da muka sani za mu fito mu yi karatu, amma shimfiɗa na yau shine magana game da tambihi na tunasarwa na kamin mu yi karatu game za mu yi magana game da batun son juna. Za mu yi magana kan son juna. Menene son juna yake mana? Menene matsayin ki so yar uwarki? Menene matsayin ki kaunaci yar uwarki? Menene matsayin ki a wurin Allah? Menene Allah ke so da ke da haka? Me kuma ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana game da batun son juna? Shi muke so mu yi magana yau kamin mu shiga karatu. Allah ya yi mana muwafaka. Yan waye, son juna yana da muhimmanci a cikin rayuwa. Soyayyen juna.
Yana da muhimmanci a cikin rayuwa. Kuma duk abin da ke da muhimmanci da lada, za ka ga dole shaitani shi ya rasa ciki. Abin da shaitan ya ga idan ka yi shi ka samu lada, to shaitan ya yi ƙoƙari shi kuma domin ya shigo ciki saboda ya samu mai, shi ma ya samu nasib, ko ya samu ya cin maka, ya samu ya cima burin shi. Don burin shaitan kullu yau ya samu Ibnu Adam ya karkata kan hanyar da Allah bai so. Saboda me yasa? Saboda ya gaya ma Allah. A lokacin da Allah ya sine ma shaitan, da Allah ya ce ma shaitan ya yi ma Annabi Adam sujjada, she shaitan ya ki yi ma Annabi Adam sujjada. Me ya gaya ma Allah? Ya ce ma Allah kaman khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ka halicce ni da wuta, ka halicce shi da laka. Me yasa wuta zai yi ma, ya ake kiran shi, zai yi malaka sujjada? Yani Allah bai san abin da yake ba kenan, subhanallah. Domin me Allah ya halicci shaitan da wuta, shi ya halicci Annabi Adam da me? Ya halicce shi da laka. Sai Allah ya fifita shi a bisa kan shi, ba ma shi ta ba, kan mala'iku duka gaba ɗaya Allah ya fifita Annabi Adam, domin son shi kenan, haka Allah yake so, kamar da muka san tarihi. Saboda shi Allah ya fifita abin nan Annabi Adam, sai ya zamo ma shetan bakin ciki da girman kai. Shi yasa wurin ne aka samu girman kai, domin saboda mai ganin kai, ganin cewa na fi wani, ganin cewa kin fi wacce, ai ita ba tsarana ba ne, ai ni ba klasin ta ba ne, ai ba bata isa ta goga da ni ba, ai kaza kaza. To wannan daga shetani aka samu. Shi yasa duk wanda ke da irin waɗannan sifofi, to zai siffanta kanshi da shetani kenan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Shi yasa da yayi haka ya ki bin Allah, shi Allah ya sine mai.